Hada-Hada TV. Masoyana gabaki ɗaya, ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada TV. Kowa da kowa, in dai kai masoyina ne, ka zo ka kalli Gidan Hada-Hada TV. Ku danna subscribing domin kallon wannan shirin Gidan Hada-Hada. Yi liking, a comment, a danna subscribe. Ina masoyana na duniya gabaki ɗaya, ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada a TV channel Gidan Hada-Hada TV.
Masha Allah, to yanzu Maryam, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada wanne scene aka yi suka ga scene ɗin ya burge ki? Gaba ɗaya kaf, ko a waƙar da aka, ko a gun kalangu, ko kuma a wanne scene aka yi kika ga scene ɗin ya burge ki?
Gaskiya a cikin Gidan Hada-Hada babu scene ɗin da ya burge ni irin scene ɗin Hannafi da ya mari wannan ɗin nan.
Da ya mari Zumbuɗi.
Eh, scene ɗin da ya burge ni sosai.
Lokacin da ya zo ya same ki yake miki magana, sai Hannafi ya shigo.
Shine gaskiya scene ɗin da ya burge ni sosai a cikin Gidan Hada-Hada.
Eh, to a cikin jarumanmu na ciki gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya?
Eh, a cikin jarumanmu, ko kuma in ce na fim gaba ɗaya, ko kuma a cikin jarumanmu na cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wanne jarumi ne acting ɗinsa ya burge ki?
A gabaki ɗaya?
Eh, a iya jaruman Gidan Hada-Hada ba.
Kafa sai na yi son kai.
Eh.
Hannafi.
Hannafi ƙaninki kenan. Kin ga jarum Hannafi shi yake jan ragaman ma Gidan Hada-Hadar.
Shi ya fi burge ni a cikin Gidan Hada-Hada.
To wani jan hankali zaki ga masoyanki domin su dafifi domin kallon Gidan Hada-Hada?
Gaskiya ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu. Kai komai ma za ku yi.
Da kuma za a yi dariya don fim ne na comedy. To wanne role kika taka a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada? A me kika fito?
Na fito a budurwan Alhaji mai gidan hada-hada.
Eh. To mu budurwarsa irin wahala kike bashi a soyayya ko kuma ba mai wahala ba ce?
Kai, yana shan wahala a soyayyar nan. Ya sha wahala sosai.
To yanzu wanne saƙo za ki tura ga 'yan uwanki da suke harkar fim?
To ƴan uwana da suke harkar fim, sai dai in mana addu'a Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba a rayuwarmu. Allah ya sa mu fi haka. Shikenan abin da zan ce.
To Allah ya tabbatar da alkhairinsa, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora.
Amin summa amin.
Mun gode sosai masoyan Maryam Intete, ku je ku danna subscribing Gidan Hada-Hada TV domin kallon shahararren fim ɗinta mai suna Gidan Hada-Hada series film. Dan fim ne mai dogon zango, ba a san ranar ƙarewarsa ba. Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a ci gaba da saka muku wannan fim ɗin. Ga dai ɗaya daga cikin jarumanmu kun ganta, Maryam Intete, celebrity ta cikin TikTok. Ni na iya faɗa daidai haka ne, haka yake ko?
TikTok.
Au, tik ne ashe, TikTok. Ni ko sai in ce TikTok. Ai ni kai, ai ni kin san ɗan comedy ne ni ma, sai a hankali. To mun gode jaruma, da fatan dai kin ji daɗin wannan hira da aka yi da ke. Sannan akwai wata tambaya da masu kallon mu suka turo, suka ce don Allah a tambayi Maryam Intete domin ta ba da amsar ta. Maryam Intete, a cikin fim ɗin Hausa, Gidan Hada-Hada shine kamaranki na farko ko kuwa kin yi wani fim kafin shi?
Eh, gaskiya Gidan Hada-Hada shine na farko a fina-finan da na fara.
Eh, shi aka fara ɗora miki kamara.
Shine aka fara ɗora min kyamara.
To amma mamakin da suke, ai sun gaza making ɗin fim ɗin Gidan Hada-Hada, sun ga ai yadda kika jajirce kika yi acting mai kyau. Ya ce wani kamar irin kin daɗe kina yi ɗin, kamar irin kin daɗe kina yi ɗin nan, ashe wannan Gidan Hada-Hada shine na farko. To Allah sa an fara a sa'a. Allah ya taimaka, Allah ya shige gaba. Ki fi manya-manyan jaruman nan namu, su Hadiza Gabon, su Fati Washa, su Aisha Aliyu Tsamiya, su Rahama Sadau, gaba ɗaya ki danne su, ki zama ke ake ganin insha Allahu.
To Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Mun gode jaruma sosai sosai.
Sai da godiya.
Ki musu bye bye masu kallo.
Bye.
Muje.
Yauwa, to yanzu ga shi kin da Najeriya, duk sai kika ji wani canjin yanayi, ba kamar can da aka saba zama sanyi ko ina AC ko ina ba. Ya haƙuri kan na sa ki kuka, dan shi ma ga ɗan uwan naki, shi kuma Allah Allah yake wai ya bi ki ya riƙo miki jaka daga can ya dawo. To Hannafi, ka fare mata barka da zuwa Najeriya, amma da Larabci in ka iya, dan ba ta jin Hausa.
Ni ka ga mu Larabci?
To yi mata.
Yanzu dai 'yan larabcin gaskiya ba su zo ba, amma ni bari in gaida jama'a.
To shi kenan, to ka gaishe ta, ita ai muke so ga ta gida daga Saudiya.
Ai jama'a. Ai jama'a, ka san a tashar ka ni ba bako bane. Da sun ganni za su san za su san waye ni.
Gaskiya sun san ka. Ƙwarai. To ai yanzu ma da biyu ne.
Eh.
Yauwa, da biyu aka ce wai bazaura ta taka mata aure. Ai da biyu na haɗe ku.
Eh.
Dan ma mu san me ya take a gunka, kai ma a san ya kake a gurinta. Wane ko yaya ko ƙani, duk dan mu sani. Shi isa ai na haɗa ku a wannan tasha ta Bandar Hausa TV. Shin ka san ta?
Na sosai ma kuwa.
Sosai.
Ras.
Ita wace ce?
Wannan ƙanwata ce. Dan tare muka taso da ita tun 19th century.
Allah sarki. Kuka taso.
Amma ƙanwata ce fa.
Ƙanwarka ce. To da ai duk za a zo nan. Ke yanzu kin tabbatar da wannan ɗan uwanki ne?
A kita na ɗan uwana ne.
Me a me? A kita.
To ka ji suna ne ai tun ana yara kenan ko?
Akit, Akit.
Oh, Akit.
Da gaske.
Akit.
Oh, da oh, Akit, oh, larabci te ka gani da kai da ba mu je ajin ba.
Amma fa ni yayarsa ce, na bashi shekara 1.
Cir kika bashi. To ko ke za mu san a ɓangaren wa kike, ɓangaren iyayensa shi? Ko ɓangaren uwa kuka haɗa ko uba ko ya kuke da shi?
Ba abin da ba mu haɗa ba.
Ɓangaren uwa da uba duk mun haɗa.
A ai ka ƙyale. To kamar yaya kenan?
Eh to.
Mahaifiyarki waje shi kuma kaga shi mun san waye mahaifinsa. Ko? Abin nufi ke yar wajen wance ce.
To yanzu tike mu za
Kin ga masu kallo sai mu sani.
Ni yar wajen auta ce.
Yawwa, to kun ji masu kallon mu. Kun ga kenan shi uba ne gare ta kenan. Yawwa.
A ni yaya ne.
Yaya.
Yaya ne?
Ƙani.
Yaya.
To, ai ya kuke jayayya a wannan tasha?
Shekara 1 na basa.
Masu kallo fa za su tabbatar da haka. To ita 'yar wajen Hauwa 'yar auta kenan, wato Sabira ta cikin shirin Gidan Badamasi, ka daina ɗage.
Ah.
Masu kallo za su raba ku ne. Yawwa, ka daina ɗage.
Ya ga na fi sa tsayi.
Yau, aha, shine. Kuma yanzu abin da yake ta baya ga haƙorin maka, kai kuma baka sa ba. Shi kuma Alhaji
Ni ai
Bai ba.
mahaifinka ya saka.
Ba ni ko airport ɗin ban taɓa zuwa.
Baka taɓa zuwa ba, amma da ka shigo har muke magana da kai, har muke maganganu da kai. To in ba wasa ba.
Kai wace ka je in ba in ba ta jirgin ƙasa ba.
To ya faɗa gaskiya, ni yayarsa ce ko ni ƙanwarsa?
To kai mececensa ce?
Ni?
Eh.
Ƙanwata ce, ni yayanta ne.
Ni ce yayarsa, shine ƙanina.
Kawai Kai, Akwai shaidu.
In ya musa akwai shaidu.
Mu dai mun ji an faɗa. Ta baka shekara 1, amma masu kallon da sauramu kun ga ita da yake ta je Saudiya ta sha zanzan, ta sha ruwa mai tsarki.
Eh, tunda ba ta ƙarya, Ba ta ƙarya, ta je ta ga Ka'aba. Ko ba haka bane?
To yanzu don haka za ma mu sa masu kallon mu da sauran za su biyo mu, ita kanta za su ga mahaifiyar tata don ta tabbatar mana wa ma ya girmi wani a cikinsu. Don haka abin da za a yi nake so da ku duk ku fice, mu za mu nemo duka iya kai yanzu ba ma ta kai.
Yau, eh, Ni da ban fitsari nake.
Yau waje ka kai. Ke yanzu dakata mana, bari mu nemo ita baya don ta tabbatar mana wa ya girmi wani tsakaninmu. Ina Sabira take? Ko mu ce ina Hauwa, ko mu ce Hajiya Hauwa, duk dai mu duk gida ne. Alhamdulillah. To masha Allah, wata gaddama muke so da Allah ki raba mana tsakanin wannan bawan Allah da ya ban nan da ita wannan yar gurinki, waye ya girmi wani wai?
To, tsakani ga Allah muka ci.
Eh, gaskiya nake so a faɗa don masu kallo su tabbatar su gane waye fi gaskiya shi da ita.
To Maryam ta girma Hannafi da shekara 1.
Wannan ta girmi wannan tsamurmurin.
Hannafi da shekara 1.
Alhamdulillah.
Yauwa.
To wannan ita ce yar gurinki.
Ita ce.
Wanda da bai sani ba ma yanzu ya sani.
Shi ma ɗan guri na.
Shi ma kuma ɗan gurinki.
Ƙwarai ma.
Ko dan saboda mahaifi. Tunda dama guga ko bai iya komai ba Da mahaifiyarsa.
Saboda mahaifiyarsa ma. Mahaifinsa da mahaifiyarsa duk babansa mijina ne.
Yawwa. Ƙwarai. To kun ji ma masu.
Mahaifiyarsa kuma an yi zaman mutunci, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su da rahama.
Amin.
Gaba ɗaya dan maraya ne, ba uwa ba uba.
Wannan Kwanaki na kusa na zabga man mari.
Mu ne iyaye. Insha Allah.
Ashe da na ɗebi zunubi.
To Allah ya tsare.
To alhamdulillah.
Allah ya kiyaye.
To masu kallon mu da sa kun dai ji gaskiya ta fito. Wannan mun tabbatar da shi yaro ne. A zo zo.
Wallahi wallahi an yi ma magudi yadda aka kore ka sannan aka faɗi gaskiya.
Ai dai yanzu tsaya. Kai hannu. Duk ran da ka kuma ganin wannan baiwa Allah, ka durƙusa ka ce anti. Yauwa. Domin ta girme ka da shekara 1, gashi an faɗi gaskiya a gaban mahaifiyar ita ta faɗa. Kai kuma kaga ka zo mana ka baka duba takardun haihuwarka ba. To yanzu wannan tasha ta Bandar Hausa TV ta tabbatar musu masu kallon mu da sauraron mu mun yadda wannan ta girme shi, ba wai iya shan ruwan Zamzam da shan Eh.
Kana ji? In kana son a tantance wannan, su masu sauraron mu tsakani ga Allah su biyo mu zuwa Nan da kwana 3 ko 5 sai su tabbatar da menene.
To.
So akwai sirri a cikin wannan lamarin. Zan buɗe shi insha Allah.
Masu kallon mu, ku biyo mu a kakka da ke ni tafiyar ka daban, kakka da ke ni ke ma fita kan na san shi da mugunta, fita kan ma ki ga me zai yi. Kaga dai sun fita, kuma ba ni ban faɗa fa cewa ta girme kan ba. Yawa kada su ji, kawai sun faɗa ne bayan baka nan, amma ni na da ai kai ka a ba namiji wasa ne.
Bari maganin ka.
Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri, yi haƙuri Alai, yi haƙuri. Wannan wani shiri kake ne nan ka sa mana tabarau haka?
Wannan gidan hada-hada ke.
Au, yanzu shi yau ake yi?
Shi ake yi.
Shi ne har ka tukume ni? To sake ni, sake ni. Kaga ni ma fa kai.
Mar, ni mar.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magazi, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka.
Ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada Hada, in ka tsaya a baya ai hada hada.
Gidan hada-hada.